تأويله وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. وهل أتاك نبأ الخصم إذ دخلوا على داود ففزع منهم، قالوا لا تخف، خصمان بغى بعضنا على بعض، فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة، فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه، وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 5 ga watan Ramadan, haka ne ko 6? An wuce 5, yau 6 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 27, 28, shekara ta 2023. Kun ga yadda Ramadan yake gudu, kamin ka rintsa ido ka buɗe sai a ce wasu kwanaki sun garu. Allah ya karɓa mana ibada a cikin wannan wata. Kamin mu fara karatu, akwai wasu bayan Allah da suka rubuto tambayoyi, ake miƙa min tambayoyin a halin yanzu. Jiya mun ba da sanarwa na rasuwa da ɗaya daga cikin manyan alarmominmu da Allah ya karɓi rayuwarsa jiya a wajen tafsirin maza da ake yi da marici a wannan masallaci. To babu laifi kuma mu sanar da ku saboda ku taya mu addu'a Allah ya gafarta masa. Wani babban alarama ne mahaddacin Alkur'ani mai girma, Alarama Abdallah, a ƙasar Ghana yake, a birnin Kumasi. Matashi ne mai ƙoƙari, duk inda za mu yi wa'azi a Afirka, in Allah ya yarda za ka gan shi a cikin sahun gaba. Allah ya karɓi rayuwarsa, an yi jana'izarsa jiya. Muna Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya gafarta mashi. Akwai Alfa Radio na ƙasar Ghana, suna yada wannan tafsiri, suna sa tafsirin a nan birnin Kumasi a kowace rana ƙarfe 8:30 na yamma zuwa ƙarfe 9:30 na ƙasar Ghana, awa ɗaya a kowace rana. Alfa Radio su ma muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Mai tambaya take cewa, "Ala gafarta malam, ni ne ina da mijina kuma ina da ciki wata 3, sannan ina cikin jinin al'ada, amma ya sake ni. To menene hukuncin wannan saki, la'akari da cewa ina cikin jinin al'ada aka yi saki?" To farko dai a ƙa'ida ta saki, ba a sake mace tana jinin al'ada, ba a sake mace tana jinin al'ada, ba ma tana jinin al'ada ba, ko da ta samu tsarki ba ta al'ada, matuƙar mijin ya yi kwanciyar aure da ita daga sanda ta samu tsarki a baya, to haramun ne ya sake ta. In ta bata masa rai yana so ya sake ta, to sai ya jira har sai wani sabon jini na al'ada ya zo mata. Nan ma kuma haramun ne ya sake ta tana cikin jinin, sai ya ƙara jira sai bayan jinin ya ɗauke. To in ya huce shi kenan, in bai huce ba a lokacin idan ya sake, sakin ya tabbata. Ba sani ba ko an gane wannan. Wannan shine ka'ida, ba a sake mace tana jinin al'ada. Idan an sake ta tana jinin al'ada, sakin ya yiwu ko bai yiwu ba, malamai sun yi magana biyu. Wasu suka ce ya yiwu, wasu suka ce a wannan sakin da shi da babu wasu ɗaya ubansu ɗaya, sakin bai yiwu ba. Ina ba da fahimci wannan. Akwai hadisi da aka samu, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na Umar ya bashi labari Abdullahi ya sake matarsa tana jinin haila. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Murhu falyuraji'uha," ka bashi umarni ya dawo da ita, ka bashi umarni ne ya dawo da ita, ya jira sai hailanta ya ƙare, ta samu tsarki, wani jini ya zo mata ya ɗauke, ta samu tsarki, daga nan ya ga dama ya ci gaba da zama da ita, ya ga dama ya sake ta. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya sake mace, annabi ya sa shi dawo da ita. To an ƙirga wannan sakin a matsayin saki ko ba ƙirga shi a matsayin saki ba? Wannan shi ya kawo saɓani a tsakanin maluma. Ina fata fahimci wannan. Wasu maluma suka ce an ƙirga sakin a matsayin saki, wasu suka ce a ba ƙirga shi a matsayin saki ba. Ala dai ai halin haramun ne ka sake matarka tana mai tana jinin haila. To amma yanzu nan gurin an samu wani case, shine bayan jinin haila kuma tana da ciki wata 3, tana da ciki wata 3. To malamai sun ce akwai yanayin da ya halatta a sake mace tana jinin haila. Wani yanayi ne ya halatta a sake mace tana jinin haila? Shine a yanayi guda huɗu. A yanayi guda huɗu idan an sake mace tana jinin haila to ba a yi laifi ba. Yanayi na farko shine idan tana da ciki, wannan kitsin kenan, tana da ciki sannan tana jinin haila. Mata sun kasu kashi biyu. Akwai matan da idan suna da ciki ba sa jini, akwai matan da in suna da ciki kuma suna yin mai, suna yin jinin haila. Amma waɗanda ba sa yi su suka fi yawa. To idan mace zama tana da ciki ma takan yi jinin haila, sai zama yanzu tana da ciki kuma tana cikin yanayi na jinin haila, sai mijin ya sake ta, to wannan cikin ya kauda haramci, wannan cikin ya kauda haramci. A nan gurin bai saba wa Allah ba, bai aikata laifi na saba doka ta lokacin da ake yin saki ba. Ba ina cewa da ya sakin ya kyauta ko ya yi daidai ba, ina nufin wannan doka ta kar a sake mace a jinin haila. To yanzu wannan ciki da ake da shi na wata 3 ya yi me? Ya kauda wannan dokar, ba saba wa Allah ba ana ba sani ko an fahimta. Haka abu na biyu, idan za a sake mace amma saki na kulli. Me saki na kulli?
Shine mace ta fanshi kanta daga wajen miji saboda yana lura da ita amma ko ba ta san shi. Ta kai ƙara wajen alƙali, me yake miki? Ta ce bai cutar da ni. Haƙoƙi ki kai na ba ya baki? Ta ce duk haƙoƙi na yana bani. A to menene matsala? Ta ce matsala kawai ban san shi, ba zan iya masa biyayya ba, ban kuma so in je wuta. Sai alƙali ya ce to abin da ya baki na sadaki ko abin da ya kashe wajen auren ki zaki iya maida mashi? Ta ce sadakin sai na nan na akwatin sa ban taba ba. To maida mashi. Ba sai ta maida masa duka abin da ya bata a wajen aure ba, duk abin da ya ce ya amince aka dawo masa da shi, shikenan auren ya mutu. Ina fata mai ci wannan. In ya ce to zai za a je ki ƙoƙari ki kawo ₦250,000, sauran abubuwa duka a bari, kin bai shi kanki. To idan ta dawo masa da wannan, daga nan auren ya mutu. To idan aka irin wannan kashe aure, irin wannan saki, amma a daidai lokacin tana jinin al'ada, nan ma ba a saba wa Allah ba, nan ma yayi ne ya halatta. Yanayi na uku shine idan za a yi sakin na zihari. Me ake cewa zihari? Shine wato mutum ya kamanta matarsa da uwarshi da ta haife shi, ko ƴarsa da ya haifa, ko wata maharramiyarsa, ya ce in na sake kwanciya da ke kamar na kwanta da uwata da ta haife ni. Ba sani kuwa fahimci wannan. Shi ne ake cewa me? Shi ake cewa zihari. To shi ma zihari musulunci baya san shi, musulunci baya san shi, bai goyon bayan shi. To amma yana iya faruwa. Idan wanda ya faru, to daga nan matar ta haramta a me? Ta haramta a gare shi. To irin wannan dan tana cikin jinin al'ada, to jinin al'ada bai shafi wannan ba. Abu na huɗu shine idan wato sun yi abin da ake cewa li'ani. Me ake cewa li'ani? Shine miji ya zargi matarsa da cewa tana zina. Ina shaidu guda huɗu, bai da shaidu guda huɗu, ga kuma kes ya zo gaban alƙali. Ya za a yi? Alƙali zai sa shi ya rantsuwa sau huɗu cewa gaskiya ya faɗa ba ƙarya ya ba. Sai ya cika da na biyar, ya ce idan kuma har ƙarya nake yi, to la'ana Allah ta tabbata a kan shi. To in ya faɗi wannan ya gama aikinsa. Sai ya ce to saura ita matar, ita ma sai ta rantse sau nawa? Sau huɗu. Bayan ta rantse sau huɗu cewa ƙarya yake mata, sai ta ƙara da na biyar, ta ce in gaskiya ya faɗa, fushin Allah ya tabbata a kanta. To da an yi wannan auren ya riga ya mutu. Aure ya ne? Aure ya mutu, babu sauran aure a tsakani. Ko da su biyu suka saura a duniya ba za su yi aure ba. To ko da matar tana cikin jinin al'ada a daidai lokacin da aka yi wannan li'ani, aka raba wannan aure, to ba a sabawa Allah madaukakin sarki ba. Wasu malamai a madadin wato zihari suna ba da ila'i. Me ake cewa ila'i? Ila'i shine wato namiji haka ne ya kaure cewa matarsa, ya kaure cewa shimfiɗarta. Ta bi duk hanyoyin da ya kamata ta bi, ya ƙi kula ta. To a nan sai ta je gaban alƙali. Idan ta je gaban alƙali, wato alƙali zai ba shi wata 4. Wata nawa? Wata 4. Ya ce to ka je ka daidaita, ka gyara aurenka a cikin wata 4, ku koma normal. Sai su dawo gida. Idan wata 4 ya cika, za ta koma kotu. Alƙali ya ce ya gyara, ya dawo, rayuwar aurenku ta koma daidai, ko har yanzu ya ci gaba da ƙaurace miki? Ta ce alƙali, tun nan da muka bar kotu nan babu abin da ya faru, ya ci gaba da ƙaurace mu. To a nan shari'ar musulunci ta ba alƙali fawa ya kashe auren. To kashe wannan aure da zai yi, ko da mata tana jinin al'ada, ba za a ci a jira sai jinin al'adar ta ya kare ba. Ya halatta yi ne a kashe auren. Wannan shine hali na huɗu a madadin zihari da malamai suka ce ya halatta wato a sake mace alhali tana cikin jinin haila.
Mahallin shahid a nan wuri shine ya sake ki kina jinin haila amma kina da ciki. To a sanadiyar wannan cikin ya sa sakin ya tabbata. Sakin ya yi ne? Sakin ya tabbata. Sai tambayar ta biyu ta ce ma da abin ya jefa ni cikin damuwa, kuma dama haka ya saba yi min. Duk lokacin da aka ce na samu ciki to ba a ƙara kuma zama lafiya a gida. Wata ina irin mazajen nan ne da ba sa son matarsu ta haihu. Gani yake da matarsa ta haihu to talaucin duniya zai zo ya lulluɓe shi. Ba haka ba ne, arziki a wajen wa yake? A wajen Allah yake. Duk wanda kaga ya zo duniya, kamin ya zo duniya sai da Allah ya shirya masa abin da zai ci kamin ya kawo shi duniya. Babu wani wanda za a haihu a nan duniya a samu wai ya zo duniya Allah bai masa planning ne in ya zo duniya me zai ci, ya zai rayu, ina zai rayu ba. Wannan ba aikin ka ba ne. Matarka tana so ta haihu, tana buƙatar zuri'a, to ba haƙƙin ka ba ne ka ce kai baka yadda ba, ko kuma wannan shine dalilin da zai sa ka tsane ta ka ji baka ƙaunarta. Ina ba na fahimci wannan. In ita tace tana so ta samu ta huta saboda ta ƙara lafiya, ko tana da wani abu muhimmi da take so ta yi a rayuwarta, tana so ta je makaranta ta karatu ta ƙaro ilimi, neman ilimi da reno in ya haɗu abun da wahala, ta ce ina so in tsagaita saboda in tafi in go karatu ko wani dalili mai amfani, nan ba laifi ba ne. Amma dai kai ka ce kai ne baka yadda ta haihuwa, menene hujja ta in kin tara min yara zan talauci? Allah ya haɗa ka da talauci daga nan har ranar tashin alkiyama. Baka da hurumin wannan. Ba sani ba ko an gane wannan. Ni na san a Abuja nan akwai wanda yana da yaya sun fi 40, amma talauci sai da ya ji ana labari ya sa baki ne ya rena muku hankali, amma bai san shi ba. Ni na san akwai wanda ko budurwa bai da ita, ba ma mata ba, budurwan ma bai da ita, amma yana kwana a shago, kuma sai kai ƙarfe 12 na rana bai karya ba. Karya nake. Sai in 12 rana ta yayi hamma har da hawaye, ya ce za a yi tsiya a garin nan. In an shi wata tsiya za a yi ce to haka ƙarfe 12 mutum ba zai karya ba. Akwai wanda da bala'i bala'i ya ce wallahi da ya san ɗan a ca mai ɗauko shi yake ba mu labari. Ya ce wallahi da ya san inda kahon nan na mala'ika Israfil yake, ce da ya hura shi a ranar duniyar ta tashi kowa ya huta. Saboda har wajen ƙarfe 2 bai karya ba, suka zo suka wuce kusa da wani katafaren gida, ya ce wannan fa gidan da wani ne a cikin ke kwana, mu dai duniyar nan sai da Allah ya damu. Billahi lazi maganin wannan da na san inda kahon nan yake. Wa ga maka ka hura ko kiyama ta tsaya ka wannan matsala, ya za a samu kiyamar ba Allah ne sai da za a same ta ba. Allah ka gafarta mana. Ta ce to malam ina iya cire ciki saboda huta da damuwa da bakin ciki? A mace ta sa a cire mata ciki, wannan ba fatawa ce ta malamai ba, fatawa ce ta likitoci. Idan likita ne ce idan ba a cire cikin ba za a iya rasa rayuwarki, to a nan ba za mu dogara da abin da bai samu ba mu rasa wanda ga kike da kanki kai ga kidan muna gani shi cikin sa rai muke a haife shi, to ba za mu yi da saboda wanda ake sa rai mu rasa wanda gashi a tabbas ya samu ba. An fahimci wannan? To a lokacin ne malamai za su ba da fatawa su ce ya halatta. Amma idan babu wani abu da zai cutar da ke, haushi kawai kike ji, to ai ba a gyara kuskure da kuskure. Shi ya yi kuskure, ke ma kin ƙara kuskure. Wannan da kike cewa ki cire, wataƙila shi ne zai zama babban mai arziki nan gaba, ya kai ki Makka, ya kai ki umra, gina miki katafaren gida, ya saya miki mota, ya ɗauka miki direba. In sallah ta zo ya saya miki zane turmi 2,500, ce ki raba wa al'ummar annabi, ki ta zuba mishi albarka. Wataƙila shi ne yanzu saboda mai gidan ya baki haushi kika barar da shi, ki wa kanki asara ko baki wa kanki asara ba? Ki wa kanki, ki wa al'umma. Wataƙila mahaddacin alƙur'ani ne da zai karanta ƙur'ani a duniya, kina kabari ana kai miki lada, Allah ya gafarta miki, baki sani. Wataƙila wani shugaba ne za a yi mai adalci wanda zai riƙe al'umma da adalci, albarkar adalcin da yi Allah ya ce a matsayin ki da uwarsa kika ba shi tarbiyya ki wuce zuwa aljanna. Baki san sirrin da ke cikin cikin ba, Allah ne ya sani. Karke da nan an baki haushi ki ce bari in aikata kaza, a'a, ba shi da ubangijinsa, ke kuma tsiya ki ga kin yi abin da ya kamata ki. Allah ya sa mu dace. Saboda muhimmancin tambayar ce yasa na ga ya kamata mu tsaya mu ansa tambayar. Akwai wacce ta rubuto malam adashi ya halarta? Adashi Almuslimuna ala shurutihim. Ko musulmi suka haɗu suka yi wani sharɗi, musulunci ya yarda da sharɗi. An gane wannan? Amma banda rikici, banda rigima, banda tsallake, banda uwar adashi ta cinye kuɗin mutane a ita bala'i. Ina fata fahimci wannan. In dai sharɗi kuka saka, sharɗin kuma ba ku saba mashi ba, ya halatta. Ta ce to ita uwar adashi a cikin kuɗin za a yi ɗan gutsura masa wata wani abu, ya dama ba aikin banza za ta yi ba. Dama dole tun da ke ce uwar adashi ke za ki rinka tarawa ki raba. A yi yarjejeniyar cewa to ke kuma ga abin da za a ɗan gutsura miki domin ki riƙe wannan amanar da aka danka miki. In kika ce za ki kyauta kuma fi sabilillahi, Allah ya ƙara imani ya ƙara daraja. Allah ta'ala ya samu dace. Allah raba ina muka kwana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Allah madaukakin sarki ce ya Dawud, ya kai Dawud, Annabi Dawud alaihi salam. Allah ce inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Lalle mun sanya ka ka zama khalifa a bayan ƙasa. Mun saka ka zama shugaba, ka zama jagora, ka zama khalifa. In an ce khalifa ana nufin wanda yake wakilta zartar da dokokin Allah madaukakin sarki a bayan ƙasa. Shine inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Sai Allah ya ce to ga ka'ida, fa hukum bainan nasi bil haqqi. Idan za ka yi hukunci tsakanin mutane, ka yi hukunci da adalci. Alhaqqu a nan wuri shine al'adl. Idan za ka yi hukunci tsakanin mutane, ka yi hukunci da adalci. Shi adalci wajibi ne. Shi adalci da shi sama ta tsaya. Duk al'umma da babu adalci a cikin ta, to bala'i ne shiga cikin al'umma. Shi yasa malamai suka ce shugaba mai adalci ko kafiri ne, Allah yana barin shugabancin sa ya dore. Allah sai bar shugabancin sa ya dore. Amma azzalumin shugaba da bai adalci, ko musulmi ne, Allah ba zai bar shugabancinsa ba sai ya kare shugabancinsa. Saboda Allah bai yadda ai zalunci ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tura sahabbansa zuwa Ethiopia, Habasha, wajen Najashi. A lokacin Najashi ba musulmi ba ne. Me yasa ya tura shi wajen su? Domin Najashi ba zai zalunci ba, baya bari ai zalunci. Duk da cewa daga baya musulunta, daga baya ne, amma sanda aka tura su suka je wajensa a lokacin bai musulunta ba, amma saboda adali ne bai bari ai zalunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga sahabbai suna iya fakewa a wajensa. Wannan shi yake gwada muku muhimmancin adalci. Ina ba na fahimci wannan. Ba ina cewa in kin je zaɓe ki samu wani kunkurmin ana gidan kula masa ƙuri'a ki ce adali ba ne, ba abin da muke nufi ba kenan. Adalci a wajen musulmi aka fi tsammanin adalci. A wajen wa ake tsammanin adalci? A wajen musulmi. Idan aka samu musulmi bai adalci ba, aka samu kafiri na adalci, to ana tsammanin wuta ne a makera sai ta tashi a ina? Sai ta tashi a masaka. Ba sani ba ko an gane wannan. Ko a gidanki ki tabbatar da kin zama mai adalci. Ɗanki da ɗanki cikin ƴaƴanki suke rigima, ko yaran gidanki suke rigima, aka zo gabanki ke ce yanzu mai gyara a tsakani, mai hukunci a tsakani, domin wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ita ma shugaba ce a gidan mijinta, mai kiwo ce a gidan mijinta, kuma Allah sai ya tambaye ta kiwon da ya bata. Yara ne masu yi miki, ƴaƴan ki da kika haifa, ko yaran gida masu yi miki aiki, aka samu matsala tsakanin wannan da wannan, ke zaki hukunci. To kar ki yadda san rai saboda kin fi son wannan akan wannan, ki hukunci da zalunci a tsakaninsu, Allah ba zai barki ba. Yadda za a hukunta gwamna in yayi zalunci, a hukunta shugaban kasa in yayi zalunci, A hukunta mai martaba sarki in yayi zalunci, haka Allah zai sa a kamo ki ranar tashin alkiyama, a ɗaure ki da sarƙa, a zo da ke a ɗaure a matsayin ki na katuwar azzaluma da Allah ya baki shugabanci a cikin gidanki baki adalci ba. Allah ba zai bari ba. Shine ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqq. Me yake kawo zalunci a shugabanci? Me yake kawo zalunci a hukunci? Shine san zuciya. Duk wanda ya hau dokin son zuciya kuma, in Allah ya da sai ya sauke shi a tashar bala'i. Allah ka tsare mu. Shi yasa sai Allah ya ce wala tattabi'il hawa. Kar ka yadda ka bi son zuciya, fa yudillaka an sabilillah. Idan ka bi son zuciya, son zuciya zai batar da kai daga hanyar Allah. Dama kullum son zuciya yana raba dan adam da hanyar Ubangiji. Shi yasa kullum ki sa ido sosai akan zuciyarki. Kar ki yadda ta baki umarnin da ya ci karo da abin da shine daidai, shine gaskiya, ki mata biyayya. Da kin mata biyayya ta samu nasarar halakar da ke a wannan lokaci. Shine wala tattabi hawa fa yudillaka an sabilillah. Sai Allah ya ce innal ladzina yudilluna an sabilillah. Lalle waɗannan da suke wato bata daga hanyar Allah, lahum azabun shadid. In an ce yudilluna, ya wani an mata fata, to su din da suke bata daga hanyar Allah. In an ce yudilluna, ya wani aka mata ruwa, to su din da suke batar da wasu daga hanyar Allah. Sai sa harshen Larabci yake da matsala. Dan harafi guda ɗaya sai kawo tsalle a cikin jawabin, wasali guda ɗaya sai kawo matsala a wajen fassara. To lalle waɗanda kuma suke bata daga hanyar Allah madaukakin sarki, lahum azabun shadid. A gare su akwai azaba mai raɗaɗi, mai tsanani, bima da su yawmal hisab, saboda abin da suka manta na umarnin da Allah madaukakin sarki ya musu. To lahum azabun shadidun yawmal hisabi bima nasu. Akwai azaba mai tsanani akan su a ranar da Allah zai sa a yi hisabi, saboda abin da suka manta da shi na dokokin Allah da ƙa'idojin da Allah madaukakin sarki sanya musu. Saboda haka ya ku bayin Allah, duk yadda zaki karki bari duniyar nan ta ruɗe ki. Duniyar nan ba komai bace. Duniyar nan ba komai bace. Shekara nawa ake yi a duniyar a tafiya banta? Wannan duniyar ba ta da tabbas. Yadda ke ga wutar lantarkin Najeriya ba ta da tabbas, ba ki shirya ba a ɗauke, to wallahi haka wannan duniyar take. Karki yadda wata yar dama da Allah madaukin sarki ya baki ya dan rufa miki asiri a cikin duniyar, maimakon ki yi amfani da wannan ki wa Allah madaukin sarki biyayya, ki ɗauka dama ta samu da zaki bijire wa Allah, ki fanta ma ki yi abin da kika ga dama. Ba wanda ki cika ranki ba babbaka, ba wanda zai ce miki me kika ciki goge bakin ki. Wato kin tsunduma kanki cikin bala'in da zaki da dama, ba za ki gane zaki da dama ba sai ran da ƴan uwanki da danginki suka kewaye ki, ana an bata kunu ta sha, ana in ta sha ma amayarwa take, an bata ruwa ta sha, in ta sha ma amansa take baya zama. Ya za a yi kunu ya zauna, ya za a yi ruwa ya zauna, bayan abincinki da abin shanki da Allah ya ɗiba miki a wannan duniya, kin riga kin cinye naki, kin shanye naki, sauran na jama'a ne lokacin da zaki koma zuwa wajen Allah madaukakin sarki yayi. A lokacin da zaki kalli duk abin da kika mallaka a duniya ki ga bai da amfani. Bai da me? Bai da amfani. Saboda zaki tafi ina? Zaki tafi lahira. Wani babban mai arziki, mai arziki ne, mai dukiya sosai, kuma ya san addini. Da ya zo zai mutu yana da ɗa, sunan ɗan Yahaya. Sai ya rubuta wa yaron, sai ya kira yaron ya ba yaron wasiya. Menene wasiyar da ya bashi? Sai ya ce wa yaron, idan na mutu in za a kai ni kabari, to safa-safa na takalma na da nake da su, ina so ka ɗauko guda ɗaya a samu a ƙafa guda ɗaya, ba duka ƙafafun guda biyu ba, iya ƙafa ta guda ɗaya a saka mun safar yayin da za a kai ni abin da ne da ita. Sai yaro ya ce to, ya ce ka tsaya ka tabbatar da ayi kai na bar wannan wasiya. Yaro ya ce to, ana nan kuma sai Allah ya masa rasuwa. An gama wanke gawa, An sa a cikin likafani za a nade. Yaron ɗauko safa ya zo. Aka ce menene? Ce wasiya ce babana ya mu. Cewa in sa masa wannan safar abin da shi da ita. Masu likafani suka ce na ka taɓa ganin an sa mutum safa za a binne shi? Ai ba a yi. Yaro ce to ako babana ne ya mun wasiya sai an saka. Suka ce to ai da kai da babanka daga ba ku kai kusa a saba dokar Allah ba. Ai ba a saba wa shari'a. Ya za a saba wa shari'a? Yaro ya tada rikici, masu sa da kafa ne suka tada rikici. Aka yi ta bala'i. Yaro ya ce ba mai binne ubansa sai ya cika wasiyar babansa. Su kuma suka ce ba wanda ya sai sa saba wa shari'a. Wannan ya jawo aka samu jinkiri ba je an kai gawa an binne ta ba. Ana cikin wannan cece kuce sai ga wani dattijo abokin mahaifin ya zo. Yana zuwa sai ya zo da wasiƙa a hannun shi. Ya ce wannan wasiƙar mahaifinka ne ya bani ita min wasiya. Ya ce idan na ga ana rikici an gagara bin da gawarsa to in baka wannan wasiƙar. Shi ne sai ya karɓi wasiƙar a hannun dattijon. Sai ya buɗe. Da ya karanta menene a rubuce, sai ga abin da dattijon ya rubuta shi ne ya kai ɗana, na san za ka tsaya ka ce sai an cika wasiyar da na maka, kuma na san ba za a barka ba. Me yasa ba za a barka ba? Saboda hakan ya saba wa shari'a. Me yasa na maka wannan wasiyar? Ina so ne dan in faɗakar da kai ka gane yadda duniya take. Ka kalli dukiyar da na mallaka da gidaje da kamfanoni da dukiya iri-iri da maƙudan kuɗi a bankuna. Riguna na ban san iyakarsu ba, motoci na na shiga ban san yawansu ba. Duk abin da ake nema a duniya babu abin da ban da shi. Yau zan mutu, a dukiyar da mallaka gaba ɗaya kawai safa na ce a ban dama in tafi da ita zuwa kabari. Safa. To daga nan za ka gane cewa duk abin da ka tara a duniya aikin banza ne, nan da za ka je kabari ba abin da za ka tafi da shi. Ya ce wa'azin da nake so da maka kenan shi sa na bar wannan wasiyar. Ka bar wasiyar ka bari a je abin da bisa dokar shari'a musulunci da ta tsara. Yaron a lokacin ya fashe da kuka, har aka je makabartar aka dawo shi kuka yake. Wai duk abin da mutumin nan ya tara, wai ba za a bar shi ya je da safa a kabari. Ba za a bar shi ya je da ita. Safa, safa ba guda biyu ba, kwara ɗaya, tsohuwar safa kwara ɗaya, wai zai tafi wa mutane da arziki. Dole ya bar musu shi a nan duniya. Idan kin gane wannan, yaushe zaki haukace ki ta tara tarkacen da baki ma san inda zaki je ba. Amma dan me zaki dora wa kanki kowa na ha maza ha mata? Dan me kin tara baki ya taimakon kowa? Ga bayin Allah nan, ga marayu nan suna ta wahala, babu abin da ya dame ki. A'a, wata uku da suka wuce an je Dubai, kin san wani gwal dan Dubai na miliyan 5.5, ran yaushe yaushe ne za a je London, sau da haka kina so ki ƙara sai wani ɗan Ingila na miliyan barkatai barkatai, ran yaushe ne za a je a ina. Kullum tunanin ki kamfato wannan tare wannan, yaushe za ki wuce lahira baki sani ba. Kin gagara ɗaukar ɗan wani abu ki miƙa a kai lahira a aje miki, ran da aka danna ki a kabari ki je lahira ki samu, wannan babu shi a cikin tunanin ki. Wani ne masifa ce wannan. Allah ka ba mu iko tunawa da makomar mu. Duk sanda kika samu dama, musamman irin wannan wata mai albarka, mafi karanci a kowace rana ki samu bawan baiwar Allah ko kwara ɗaya da zaki bata abin da za ta yi buɗe baki. Bayan an baki azumin lada azumin ki na ranar, Allah ya ce kuma a baki ladar kwatankwacin ladar da aka ba wacce kika bata abincin buɗe baki ɗaya buɗe baki. An ƙaru ko ba ƙaru ba? An ƙaru. Duk wanda bai cikin kwakwalwar ki, ramin kura daga ke sai yayin ki. Karki ce to ai bana da shi da yawa. Na'am, dan wanda kike da shi ne wataƙila akwai wanda shi kuma bai da kamar wannan. In kika taimake shi akwai lada ko babu? Akwai lada. Mai iya ƙoƙarin mu a cikin irin wannan lokaci muga cewa mun samu dama da Allah ya ba mu yi amfani da ita sakamakon mai zama aljanna da tashi alkiyama. Allah ka gafarta mana. Innal ladzina yudilluna an sabilillahi lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من
Dan wasa. Ba mu yi wannan bai ji Allah madaukakin sarki. A ba haka muka yi ba. Ba dan banna muka yi ba. Menene banna? Ba mu yi shi babu manufa ba. Akwai hikima da manufa da ta sa muka halicci sama, muka halicci ƙasa, inji Allah madaukakin sarki. Da Allah ya halicci wannan sama, ya halicci wannan ƙasar, ya kawo ki ya aje ki a wannan ƙasar kina rayuwa. Allah ya daidaita miki ƙasar, ya sa duwatsu ya kafe ta, ba ta tangadi. Ya miki ita, ita ba yashi zalla da zaki rinka kasa tafiya ba, ba yi miki ita tabo zalla da zaki rinka kafewa ba. Allah ya miki ita yadda zaki iya rayuwa, ya kawo iskar oxygen da zaki shaka ki rayu, ya saka miki a ciki, ya sa miki ruwa da zaki sha, ya tsirar miki da tsirrai da za su taimake ki a wajen rayuwa su zama abincinki. Allah ya miki komi, ya halitta miki dabbobi da tsuntsaye waɗanda zaki amfana da gare su. Duk wannan ya yi sama, ya sa miki rana, ya sa miki wata, ya sa taurari. Wai duk wannan Allah ya kammala wannan aikin, ya kawo ki ya aje ki, wai ki ɗauka kuma haka nan kawai aka kawo ki aka aje ki ba manufa, ba ki da hankali idan ba ki gane wannan ba. Akwai hikima, akwai manufa, akwai dalili. Tunanin haka kawai Allah ya sama da ƙasa, mu rayu mu yi abin da muka ga dama, Allah ya ce zalika zannu allazina kafaru. Wannan shine zaton kafirai, kafirai ne suke zaton haka. Ke a matsayin ki ta mai imani da kisan Allah, ya kamata ki san ba haka kawai Allah ya wannan aikin ba. Allah ya wannan ne dan mu zo mu rayu a wannan duniya mu bauta mashi. Abin da yasa Allah yake. Kafirai ne suke da wancan zaton. Shi yasa kafiri babu ruwansa, bai da halal, bai da haram. Shi kawai sunansa kafiri. Shi yasa shi ne je lahira ko suke ni ba za a wani aikin shi ba, saboda sunan shi kafiri. Amma ke mai imani ya kamata ki san me ya kawo ki wannan duniya. Kullum ki wa kanki tambaya. Tambaya farko, daga ina na fito ne kam? Daga ina kika fito? Tambaya ta biyu, wai a ina nake? Tambaya ta uku, me na zo na yi? Tambaya ta huɗu, daga nan ina zan je? Tambaya ta biyar, in na je can me nake so na iske? Wannan tambayoyin guda biyar kullum ki kai su. Ina kika fito? Nan a ina kike? Me kika zo yi? A nan zaki dawo ko zaki wuce wani wuri? Zaki wuce wani wuri. To ina ne zaki wuce? Can inda zaki wuce ya kike so ki same shi? To sai ki auna rayuwar ki kiga ta tafi daidai da wayannan tambayoyin ko ba ta tafi daidai ba. In ta tafi daidai, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. In ba tafi daidai ba, ba a makara ba, har yanzu muna da rai, Allah ya ba mu ikon gyara. Allah ya ce fa wailul ladzina kafaru minan nar. Azaba ta tabbata ga kafirai, azaba ta wuta, inda Allah madaukakin sarki. Allah ka tsare mu da azabar wuta. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار.
Allah ya kawo wata tambaya, wata tambaya da ke da muhimmanci da ya kamata mu rinka yi wa kanmu wannan tambayar kuma. Allah ya ce am naj'alul ladzina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ard. Ko kuma za mu zo ne a nan a rayu a duniya, wannan ya bi Allah ya yi aikin ƙwarai, ta bi Allah kullum karatun Qur'ani, yi wa miji biyayya, ba ‘ya'yanta tarbiyya, kyautatawa makwabta, cikin makwabtan har da kishiya, karatun Alqur'ani, sallar nafila, sadaka, tasbihi, tahmidi, hailala, hauƙala, basmala, kullum cikin aikin alkhairi take. Ita kuma wannan 'yan duniya ba ruwanta da Allah, ba ruwanta da manzo, ruwan zafi kowa ya ɗebo bakin shi, sallah sai sallah ta ga dama ta yi, tarawihi ba aikin ta ba ne, ya za a ce ta yi azumi kuma da sharon sanyi a ce sai ta yi tarawihi, balle a zo maganar tahajjud. Ba ta da alaka ta kusa ko ta nesa da Alƙur'ani mai girma. Salatin annabi ma bata ma san yadda ake ba, balle ta dora wa kanta wannan. Amma duk wata makaɗiya da wata mawaƙiya da wata mabagujiya ta Turai ko ta Faransa ko ta Amerika ko ta nan Najeriya ko ta gargajiya, babu wacce bata sani ba. Ita ce mai tikar rawa a gidan biki, ko kunya ba ta je a gaban 'ya'yanta. Kawai ta gama shekartaka ta a nan duniya. Ƙarshe wannan baiwar Allah da ta bi Allah ta mutu, wannan 'yar duniya ta mutu, a je gaban Allah Sai Allah ya ce to shi duk ku tafi aljanna. Ya kamata ki tunani. Ko kuma Allah ya ce duk ku tafi wuta. Allah ya ce am naj'alul ladina amanu wa amilu, za mu sanya waɗannan waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, makomarsu mu sanya ta ta zama kal mufsidina fil ardi, kamar yan ta'adda da suka yi banna a bayan ƙasa, in ji Allah madaukakin sarki. Makomarsu ta zama ɗaya. Zai yi? Ba zai yi ba, in ji Allah.
أم نجعل المتقين
Am naj'alul muttaqina, ko bayan Allah na ƙwarai masu imani masu takawa, za mu sa makomarsu ta zama kalfujjar, kamar fajirai waɗanda ba su da aikin yi banda saban Allah, mazinata, ƴan luwaɗi, ƴan maɗigo, ƴan gulma, ƴan haɗa wuri, ƴan musanya su zama daidai. Allah ya ce ba zai yi ba. La yastawiya ne abada, har abada waɗanda ba za su zama daidai ba. Haka za a tafi masu imani Allah ya ba su sakamakon su na masu imani, ƴan ta'adda masu sabon Allah, Allah ya ba su sakamakon da ya dace da su. Ya Allah ka raye da mu kan imani da aiki da ƙwarai, ka ba mu sakamako na masu imani da aiki da ƙwarai ran tashin kiyama. Ki kalli kanki da kanki, ke wa kanki hisabi tsakaninki da Allah. Yau ɗin nan da zaki mutu, wuta zaki tafi ko aljanna? Ki tambayi kanki kamin kowa ya tambaye ki. Zan iya mutuwa yau? Eh, da zan mutu yau, ayyukan da nake yi, a sahun yan aljanna nake ko a sahun yan wuta nake? Idan ba ki yi wannan kanki wannan tambayar, to baki yi wa kanki hisabi kamin a miki ba. Hasib nafsaka qabla an tuhasab, kayi wa kanka hisabi kamin a yi maka. Allah ka ba mu ikon yi wa kuma hisabi. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce kitabun, wannan littafi ne, alqur'ani mai girma kenan. Nukira litta'zim.
نعم.
An kawo shi da nikira saboda an nuna girman littafi. Kitabun anzalnahu, littafi ne wanda muka saukar da shi, inji Allah madaukakin sarki. Allah ya ce mubarakun Ilaika, zuwa gare ka ya ka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
إليك.
Sannan littafi ne mubarakun mai albarka. Alqur'ani mai girma, kitabun mubarakun.
نعم.
Littafi ne mai albarka. In kina neman albarka da ke Qur'ani. In kina son ƴaƴanki su yi albarka, ai ta karanta Qur'ani. In ana so albarka ta sauka a gidan, ai ta karanta Qur'ani a gidan. In ana so mai gidan ya albarka, a faɗa masa ya ta karatun Alqur'ani. Shi Qur'ani kitabun mubarak, littafi ne mai albarka. Duk inda aka karanta Alqur'ani mai girma, sai an ga me? Sai an ga albarka a wurin. Sannan mai ɗan adam ke nema albarka. Dukiya ba albarka aikin banza ne. Yaya in ba albarka, me amfanin su? Aikin banza ne. Nan ki kullum ya saci agwagwan mutane a ce sai kin biya. Duk ɗan kuɗin adashen ki wajen biyan matsalolin su za su rinka tafiya. Yaro ya yi albarka? Bai yi albarka. Mu haifi yaya su zama matsala ga al'umma, su zama kidnapper, su zama 'yan ta'adda. Sun yi albarka? Ba su yi albarka ba. Ƴaƴan kina neman masu albarka kike nema. Mijin ma so kike ki samu mai albarka. A in Allah ya baki wani kodago mara albarka, ba kin haɗu da bala'i ba? Mala'ikan mutuwa. Magana ma tsoron yi masa ake. Kullum sai dai goma miki bakin ciki. To bai da albarka. Malamai sun ba da wani misali mai ban sha'awa yadda za ku gane albarka. Yanzu karya in za ta haihu, yaya nawa take haifa? Sai ta haifi 10 a lokaci ɗaya. Ko? Wata ma ta haifi sama da 10 a lokaci ɗaya. Saniya ba, ɗa ɗaya take haifa. Kuma kamin saniya ta haifi ɗa ɗaya, kare ta haihu sau biyu. Kenan kamin saniya ta haifi ɗa ɗaya, kariya ta haifi ‘ya'ya nawa? Ta haifi ‘ya'ya 20. Da Allah bari tambaye ku, wa ta taɓa ganin garken karnuka? Garke na karnuka. Amma garken shanu ba.
Ya ake wannan tana haifa ɗan ɗaya ɗan ɗaya kawai take haifa, amma saboda Allah ya sa wa abin albarka, duk inda ka je garken ta za ka gani wannan ta haifi 20 kamin wannan ta haifi ɗaya, amma a neme su a rasa saboda me? Ba su da albarka. Yau mota ta buge wannan ɗan, gobe wannan wajen rigima ya wani ɗan farauta ya yi awon gaba da wannan, jibi wani ɗan acaɓa ya buge ɗaya mutu. Duk haka ‘ya'yan nan guda 20 za su ɓalɓalce, ɗan nan mai albarka guda ɗaya na saniya yana nan. Sannan ga karnukan babu saboda ba albarka, shanun ga su, kuma shanun ne ake yankawa ba karnuka ake yankawa. Ana yanka kare a suna, ana yanka kare a aina miya, ana yanka kare ranar sallah, sai dai a yankawa. Saniya ce ake yankawa, kullum ita ake yankawa, amma saboda Allah ya mata albarka kullum kuma ita ake gani, kuma ba da yawa take haihuwa ba. Wannan kuma kullum haihuwa take rututu, kuma ba a yankawa saboda Allah ya kwashe wa abin albarka kuma babu. To har arziki haka ne, sai kiga wata neman ta abin da take samu ba wai wani yawa ne da shi ba, ko neman sa abin da yake samu ba wani abu ne mai yawa ba, amma sai kaga abin ya rufa masa asiri saboda Allah ya sa abin albarka. Idan ka gan shi sai gan shi cikin mutunci da arziki. Wannan kuma yana samu da yawa, da yake Allah ya kwashe wa abin albarka, kullum in ka gan shi tsiya tsiya riga kirki bai da ita. Daga nan za ku gane amfanin albarka. To in kina neman albarka wa dukiyarki da ƴaƴanki da mai gidanki da gidanki da komi naki, rayuwarki kanta ta canja ta yi albarka. To in kina neman wannan, ita karanta alqur'ani mai girma shine kitabun anzalnahu mubarakun. Allah ya ce liyadabbaru ayati, mun saukar da shi domin su tuntuntuni akan ayoyin alqur'ani, wal yatadhakkara ulul albab, domin masu hankali kuma su rinka tunani a cikin wannan alqur'ani mai girma, suna ganin dokoki da Allah madaukakin sarki ya sa, suna karantar da su, suna aiki da su. Allah ka ba mu ikon aiki da dokokin da ke ciki. Sai Allah ya ce na gaba da rama.
ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب.
Ku ji ni'ima akan ni'ima. Allah ya ce wa habna li Dawuda, sai muka yi wa annabi Dawud baiwa, muka mashi wata kyauta. Me muka bashi? Shine Sulaiman. Sai muka bashi ɗa mai suna Sulaiman. Shi Sulaiman ɗa ne a wajen wa? Ɗa ne a wajen annabi Dawud. A hikima ta Allah sai kuma Allah ya sa uban mai mulki. Bayan mutuwar uban kuma ɗan shi ma ya zama babban sarki da duniya ba ta taɓa ganin wani sarki da ya mulki irin na ɗan ba. Wata hikima daga Allah. Sannan uban annabi, ɗan shi ma annabi. Sannan uban mai arziki, ɗan shi ma mai arziki. Shi ne wa habna da Dawuda Sulaiman. Sai Allah ce ni'mal abdu. Madalla da wannan bawa shi ne Annabi Sulaiman. Rayuwa ta yi kyau. Allah da kansa ya yaba. Ko uwarka ta ce ɗana madalla da rayuwarka, ai kai kamata ka farin ciki. Eh? Ko mahaifinki ya ce sahura madalla da rayuwarki, ba za ki farin ciki ba? Za ki farin ciki. Ranar ya kamata ki kwanta ki kasa bacci saboda murna. Mahaifi ya yaba. To yanzu fa Allah ne yake ce masa ni'mal abd. Allah ce innahu awwab. Lalle annabi Suleiman mai yawan komawa ne zuwa gaba, zuwa ga ubangijinsa. Yanzu ana ba mu labarin ɗan, sai dai har yanzu akwai latifa. Mecece latifar? Duk da matsayin annabi Suleiman da abin da muka lissafa a kan shi, sai aka ce ni'mal abdu, madalla da wannan bawa. Kenan shi ma menene? Bawa ne, ba za a bauta mishi ba. Duk ƙololuwa matsayin da za ka yi, shi sa Allah ya ambaci mai girma, mai daraja, mai ƙololuwa, dan kan girman sa ya ruɗe ku, ku ɗauka shi ma za a bauta mashi. Sai Allah ya tabbatar muku da bawa ne dan kar ku bauta mashi. Shi yasa duk inda aka ambaci darajar manzon Allah a Qur'ani mai girma, to sai an kira shi da bawa. Babban darajar sa da aka sauka masa Alqur'ani mai girma. To duk inda aka zo magana an sauka masa da Qur'ani mai girma, da bawa ake kiran shi. Alhamdulillahi allazi anzala.
الحمد لله الذي أنزل على عبده عوجا.
Wane ne abdihi a cikin wannan aya? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tabarakallazi nazzala al-furqana.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Wane ne abdihi a cikin wannan aya? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa annahu lamma qama Abdullahi.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Wane ne abdihi a cikin wannan aya? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa alamu anna ma ganimtum min shay'in.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه ولرسوله وللمؤمنين.
وأن الله خمسه وللرسول.
Wa lidhil qurba.
فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل
Na'am.
إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان فالله على كل شيء قدير.
Wane ne abdina a cikin wannan aya? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wan najmi idza hawa.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Fa auha ila abdihi ma. Wane ne abdihi a cikin wannan aya? Haka dukkan annabawan Allah madaukakin sarki. Annabi Nuhu Allah ya ce zurriyata man hamalna.
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Aka ce innahu kana abadan. Shi ma menene? Annabi Isa Allah ce in huwa illa abdu.
إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل.
Aka ce in huwa illa abdun. Kina shi ma menene? Wazkur ibadana.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
Kenan da Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub su ma dukkan su menene? Dukkan su bayin Allah ne, babu wanda ake bauta masa sai Allah madaukakin sarki. Shi yasa Allah ya ce innahu kana abdan shakura. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum.